Na biyu, asabar. Allah ya jarabce ka, sai kai me? Asabaru. Asabaru dama murrun mazaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min al-asali. Shi asabaru dama yana nufin sabara, yana nufin maɗaci, yana nufin guna. Shine ma'anan sabaru. Habs, kamar ka guntsi mur, yaya zaka ka ɓata rai. To haka in za a tsira maka allura ka ce wash, amma ka yadda a tsira maka haka biya, saboda ƙarshen allura duk da tana da zafi takan haifar da alheri. In an baka magani, mafi yawan magunguna in dai ba na yara ba masu ɗaci ne. Shi yasa mutum yake maza ya wulla su ya bi da ruwa, amma suka tsaya a bakinka sai ka ji ɗaci. To amma ka yadda ka sha ɗacin nan duk da akwai ɗacin, saboda ka san ƙarshe magani ne. To haka nan musifa in ta zo maka, zaka guntse ta ka daure, saboda ka san ƙarshe za ta haifar da alheri. To shine Allah ya ce wa bashirus sabirin allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na uku, man yashkur. Wannan kuma muƙami ne na manyan mutane. Ya buge ya karye ya ce Allah na gode da ka karya ni. Kai fa baka ga wannan matsayin ba ka iya haka ba. Sai ce na gode wa Allah da ya karya ni. Dan duk inda kaga Allah ya karya hannun nan, to kare ce tafi cancantar ta. Kuma akwai wani alheri da Allah ya kunsa a cikin wannan karaya ko wannan targaɗe ko wannan karcewa ko wannan kujewa. Ba fa kowa yake kawo wannan matsayin ba. Yawwa, manyan mutane ne wanda suka san Allah sosai. Shine da Annabi sallallahu alaihi wasallama an masa rasuwar da ba taɓa kuwa irin ta ba. Babansa ya rasu kafin ya zo duniya, babarsa ta rasu yana ƙarami, kakansa ya rasu yana ƙarami, amminsa ya rasu a shekara guda, matarsa da suka shekara 25 ta rasu, ɗansa Alqasim ya rasu, ɗansa Abdallah ya rasu, ɗansa Ibrahim ya rasu, ‘yarsa Zainab ta rasu, ‘yarsa Ruqayya ta rasu, ‘yarsa Ummu Kulsum ta rasu, amminsa Abbas ya rasu, sahabbansa 70 suka rasu a rana guda, 70 aka yanka su a rana guda. Sai ce tadma'ul ayn, ido tana yin hawaye, wa tahzanul qalb, zuciya takan ji zafi, wala naqulu illa ma yurdir rabb, yurdir rabb. Amma ba za mu faɗo ta magana ba sai wacce Allah zai yarda da ita. Ba za mu ce wayyo Allah mun shiga uku mun lalace. Ina muka shiga uku muka lalace? A gidan wa? Wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun. To arrida kenan, maqamul shine ƙarshe, ka yarda ka karɓa kai ce Allah na gode. To shine maqamus tasaqqut wal sabr wal shukr wal rida. Na farkon shine wanda suke murna Allah zato. Kaji mutum ya ce wa muna sallah amma muna cikin wahala, ga wasu ba sa sallah can suna jin daɗi. Zalika mata'ud duniya. Mu ma akwai ka'ida da Allah ya shimfiɗa mana na duniya, da mun ma za mu fi su samun duniya, amma Allah ba ya so mu shagala da duniya ta raba mu da shi. Saboda zaman duniya na temporary, ba na dindindin. Lahira ita ce dindindin. Yanzu ka duba faɗin kabari da zaman shekarun da ake yi a cikinsa. Yanzu wani shekararsa 10,000 cikin kabari. Tun shekara 10,000 ya rasu baya yana nan a cikin kabari yana jira. Kalma ɗaya ta la ilaha illallah ba za a ba shi dama ya faɗa ba, saboda ya gama faɗa abin da zai, duk abin da zai an gama, an aje fayil, alƙiyama ake jira a saka shi inda za a saka shi. Shi sa an ka samu daman nan ta rayuwa, lahira tsawo gare ta, saboda ita babu shekarun karewa. Duniya kaɗai Allah ya sa wa shekarun karewa. Kuma koma a ce duniyar ma ba za ta kare ba, kai da kanka za ka nemi ka kare a fidda kai cikinta, saboda Allah ya sa ka kai ka kare. To kana karuwa ne har ka kare. Kana ɗan mitsitsi ana baka nono, kai wayo, kai rarrafe, ka miƙe, ka tashi, kai samartaka, kai tsufa, sai ka ji an ce idan ka fa sai da gilas, kunnen ka fa sai baka ji sosai, hancin ka ba shaka sosai. Sai kuma likitoci su fara zuba maka dokoki. Alhaji, a daina cin nama da ja da fari da shuɗi da wayewa, duk a daina ci. Alhaji, a daina shan sanyi, a daina shan ruwan sanyi, a daina kunna AC, a daina kunna fanka, a fita a sha natural air. Alhaji, a daina shan gishiri, a daina shan kanwa, a daina shan sukari. Magin nan ma zai alhaji duk a bashi.
Ya ce me za a ce alaci a ji zogale da ɗan kuli-kuli kaɗan a barbaɗa saboda baki, amma ba don ciki yana buƙatarsa. Sai ka koma akuya gidan kai da akuya abincin ku ɗaya. Dai ganye saboda ka ƙarasa lafiya. To wannan ma fa wai in an bakka ma kenan. Sai an kai lokacin za a dinga ɗauko ka ana shanya ka a rana ka bushe a mai da kai ɗaki. Da kayi 120 zai ga mutum ya yi amushi ya yankwane 120 kaɗai, wanda lahira ba ta da iyaka. Dubun kai dubu ma ba wani abu ba ne a duniya. Amma 120 ga mutum ya yamushi ya yankwane ya yi waye, ba a gane komai nasa, komai ya abin da ya dinga ɗauko shi ana sanya shi a rana, in ya bushe a mai da shi inuwa. An gaji da goya shi, kowa yana jira ranar da zai mutu. Ya yana nan? A ce yana nan. Duk sanda aka waga ya tambaya ya tafi, a ce a bai tafi ba. Ga yanka suna Allah ya isa baka tafi ba. Irin na dama masu biya su za ci gaba da kula da kai kafin ka tafi, amma yanzu wani zuwa zai zauna a kanka ya ƙarasa ka kawai, musamman akwai kuɗi, kuma ba za a ba da kuɗin ba sai ka mutu. Malam, kawai ka tattara ka ba Allah, shine daɗin rayuwar nan. Yasa waɗannan lokuta masu albarka mu yi amfani da su. Muna fata Allah ya ba mu nasa, ya tsare mu daga asarar duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.